Shi annabi shi ya kunna komai, sannan zai iya komai ko ba a samu abin da ya jingina da shi ba. Ma'ana, da ba kujerar nan zan zauna? Sai dai a ƙasa, sai dai in faɗi. Haka ne? Me ya tare ni? Wannan kujerar. Da annabi zai zo ya zauna a haka, ko da kujerar ko ba kujerar zai zauna. Kun gane abin da ake nufi? المبعوث رحمة للعالمين، سيد الذي جاءنا بالرحمة، رحمتك المهداة، صلوات الآطرات عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام وعلينا معهم أجمعين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ‘Yan uwa mahalarta wannan babban majalisi mai albarka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana, a wannan taro inda muke haɗuwa duk shekara a daidai irin wannan lokaci, muke zantar da zukatanmu zance na wani abin ƙaunarmu, muke ƙara tattaunawa, tabadulal hadis, ka faɗa in faɗa, ki faɗa su faɗa, muke jiyar da junanmu labarin wani abin ƙaunarmu, shine Muhammadu Rasulullah, wanda zuciya take so, rai yake so, jiki yake so, ƙaunarsa ta mamaye rai, ta shiga jini, ta bi ko'ina, wanda har ya zamana ana kallon mu sai a ce an tuna Annabi Muhammadu. Wannan ita ake kira cikakkiyar soyayya. Masoyi ya tuna maka, ka zama zikiral habib, zikiral habib, ka zama ambatan masoyinka. Ma'ana, Ubangiji ya ce mana: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Mu ne muka saukar da Alqur'ani kuma mu muke kiyaye shi. Yanzu kana kallon wani gwanin Qur'ani kawai za ka ji surori suna zuwa maka, ka kalli wanda ya nashi Alqur'ani. Haka ne? Idan ka sami mai kuɗi, ko a ce maka mai kuɗi ne ko kar a ce maka mai kuɗi ne, sai ka ga kuɗin sun nashe shi har ya zama kalar mai kuɗin. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko da baya kwalliya, in mai kuɗi ne ana gane mai kuɗi ne wannan, ko mai kuɗin ƙauye ne, saboda alaƙarsa da kuɗin mai yawa. To idan ka zama mayan Sayyidina Rasulullah, ka zama mai takka a manzon Allah take, ina ka je annabi, ina za ka annabi, me ka ji annabi, me kake faɗa annabi, wajen suwa za ka wajen na annabi, suwaye suka zo gurinka na annabi, da suwa kake hira masoya annabi, suwa za ka je kai wa hira masoya annabi, wace ce matarka mai san annabi, kai wane ne mijinta masoyin annabi, a wani gidan ka ɗauko ta gidan masoya annabi, suwaye danginta masu ƙaunar annabi, duk motsinka sai a dinga ganin Muhammadu Rasulullah. A nan aka ƙurewa soyayya. Idan so yayi so, ba ku san mace tana kama da miji ba? Na'am, in ƙauna ta yi ƙauna sai ta nashe. Eh, habibi da habibti an zama kala ɗaya, ko ba ku san haka tana faruwa ba? Akwai matakin soyayya da ake kaiwa. Soyayya tana da marati, tana da matakai. Akwai level ɗin da ake kaiwa, za ka ga matar a Maiduguri take, mijin ɗan Kano. Ba ta inda suka haɗa dangi ko zuri'a, amma sabida alaƙa da juna sun zama suna kama ɗaya. Na'am, don Allah, dukkanmu mun yi kama da masoya annabi? Eh, mun yi kama da masoya annabi? Ana kallon mu a tuna annabi? Eh, to wannan shine cikakken muradi, shine cikakken muradi. Yana taɓa rai ƙwarai da gaske. Ina jin daɗi idan na ga mata suna jajircewa cikin hidimar manzon Allah. Haka ya kamata, haka ya kamata, saboda annabi ba na ɓangare ba ne, annabin duka ne shi.
Haka ne? Annabin manya ne kuma annabin yara ne, annabin tsofaffi ne, annabin matasa ne, annabin maza ne kuma annabin mata ne, annabin annabawa ne kuma annabin annabtan ne da kanta, manzan manzanni ne kuma manzan manzancin ne da kansa. Shi ne wa ma arsalnaka ne illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Duka Allah ya turo wa annabi, ba wanda aka ce an turo manzon Allah wani ɓangare, a'a, an turo annabi ne wa duka. Kowa sai ya yi saranda gaban manzon Allah. Duk muƙaminka sai ka tsaya gaban annabi ka ji me ya ce. Duk matsayinka sai ka jira umarnin baba Rasulullah, me annabi ya ce sannan ka yi. Dan haka shi Allah ke gayawa, in Allah ya gaya masa sai shi ya gaya wa bayi. Shi Allah ke bawa, in Allah ya bawa shi sai shi ya bawa bayi. Da shi Allah ke mukhadaba, in yayi zance da shi sai shi ya san wa bayi. Shi Allah ke mu'anaka da shi, in Allah yayi mu'anaka da shi sai shi kuma ya taro bayi. Alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dalan fahada, wa wajadaka a'ilan fa'agna, fa amma al-yatima fala taqhar, wa amma sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Me yasa Allah bai ce alam yajidka yatiman fa'awaka ba? Me yasa bai sa wannan kafin din ba? Me yasa? Na'am, ya Allah bai sa wannan kafin din ba, alam yajidka yatiman fa'awaka? Saboda ya ce alam yajidka, ko wannan ka din ta isa a gane manzon Allah ake nufi. Inda wani da sai Allah ya ce fa'awaka dan a ƙara tabbatar da wannan ta'awiya din akan shi, akan shi bi ifrad, akan shi take nufi. Amma me Allah yake nufi? Alam yajidka yatiman, shin al yatimu lam yajidka, alam yajidka al yatimu, yanzu yatimu maraya bai same ka ba ya Rasulullahi, fa'awa, ka taro shi, ka rungumo shi. Ma'ana wanda bai da gata bai same ka ya samu gata ba, wanda bai da arziki bai same ka yayi arziki ba, jahili bai same ka yayi ilimi ba, wanda bai da duk wani abin tsayawa baka tsaya mai ya tsira ba, ya Muhammadu Rasulullah. Ya isa. Allah ya ce duk wanda ya bi ka, fa in tudihu tahtadu.
Ki haƙuri. To sauke ka zo. To zo.
Kun shiru. Allah ya ce ana bin annabi an shirya. Haka ne? Haka ne? To alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada, akan manzon Allah take? Da shi ake shirya. Haka ne? Shi ake samu a shirya. To shi da waye shirya? Wa kaji an ce yau sai da bayyanar sa manzon Allah ya shirya? Wa iyazu billahi. Akwai shi? Akwai shi? Ashe manzon Allah shi ne abin riƙewar duk wani mai hankali. Namiji ne, kana zakran am unsa, namiji ne ko mace, abin riƙewar mu shi ne Muhammadu Rasulullah. Da haka duk wanda ya riƙe manzon Allah shi kadai ma zai ga haske yake yi. Ko Allah ya gaya mana ya ce Allahu nuru samawati wal ardi, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نارا، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم. Anan me ya ce? Yakadu zaitaha ko yadi'u ko yudi'u wa lam tamsashu nara walau lam tamsashu nara.
Ya kusata da ya haske ko da wani hasken bai taba shi ba. Yanzu wannan wutar da Allah ta kama kafin a jona ta inji? Eh, kafin a jona inji wutar da ta kawo? In aka zare inji za ta kawo? Ashe wani abu ne ya ba ta haske. Haka ne? To duk wanda ka gani akwai abin da ya kunna shi.
Na'am.
Duk wanda ka gani akwai abin da ya kunna shi, akwai abin da ya kunna shi, banda sayyidina Rasulullah. Shi annabi shi ya kunna komai, sannan zai iya komai ko ba a samu abin da ya jingina da shi ba. Ma'ana da ba kujerar nan zan zauna sai dai a ƙasa, sai dai in faɗi. Haka ne? Me ya tare ni wannan kujerar? Da annabi zai zo ya zauna a haka, ko da kujerar ko ba kujerar zai zauna. Kun gane abin da ake nufi? Ma'ana bai da wani ginshiki, wani abu da za a ce sai da ya jingina da shi ya kai, babu shi. Allah bai yi shi ba, Allah bai yi shi ba. Sai da ya jingina da kaza, a'a, shi ba a zama musulmi ba sai da shi. Ba wanda ya zama musulmi sai da ya ce wa ashhadu anna Muhammadan. Kaga huwa musnad, shi ne abin jingina, wa huwa isnad, da shi ake jingina, da shi aka shiga musulunci. Shi kuma nashi musuluncin da waye shiga? Da shi ake zama mumini ko? La yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Da shi, shi kuma da waye? Sai da shawul islam yake faɗa ko? Zamamtu rikaba shauqi anhu mujamma'a bihi jama'a Allahu al-mafakhir ajma'a khalastu bihi min kulli dhiqin wa shiddatin dakaltu bihi hisnan hasinan mumanna'a. Bihi, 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 da annabi, da annabi, da annabi, da annabi, da annabi.
Inda ba shi da
Wai da annabi ake samu. Eh, yahuzu muhibbul Mustafa ma yarumuhu, ma yarumuhu al muhibbu. Duk wani masoyi abin da yake nema yahudu yana samu dawa.
Na'am.
Duk wanda ya kasa zuwa yana kaiwa dame bihil taja'atu ko wa bihin tasartu, da shi na bake, na bake, shi yasa har yau ba a can mun ba. Fabarahamu Abdullahi bil hikwi la izu na aini na zo na fake ne da gudan rigar manzon Allah nan din annabi na riƙe, shi yasa masu harbi na har yau ba su cin mu ba, shi yasa masu tsara na har yau ba su kashe ni ba. Shi kuma da rigar waye baki?
La ilaha illallah.
Na'am.
Babu wallahi.
Gana na Fadima.
Rigan ma shi ne.
Ummu abiha, mukamin ta yi kere ya cara. Kowace ya sai dai ta kalle ta, kai har iyayen kallon ta suke. Isasshiyar ya ƙasaitacciya, yar gudaniyar ran baba Rasulullahi, karimiya mahaifiyar karimai, sila silsilal azima ta sarkar 'ya'yan annabi Muhammadu, tsoka guda ɗaya tak ta sayyidul anami, yar gaban goshi shalere. Annabi na ji da ita matuƙar ji, yana san ta matuƙar soyayya. Amma duk inda wannan mukamin ya kai da menene? Bihi, da shi ne. An gane ni? An gane ni? Fadima ba ta zama Fadima ba sai da ta zama bintu Muhammadu. Ba ta zama Fadima ba sai da ta zama 'yar annabi Muhammadu, sannan ta zama Fadima a mukaminta. Na'am.
Haka yake.
Idan za a samu Fadima miliyan ba sunanta bintu Muhammadu ba, za su kai ta? Za su kai ta? Za su samu matsayi irin nata? Za su samu mukami irin nata? Duk duniya ce sunan su Fadima, wace bintu Muhammadin? Ita. Ashe da bai ta cira?
Bihi sallallahu alaihi
Ga Khadijatu bintu Kuwailidin, matar aure.
Eh mana.
Subhanallah. Bari da in yi shiru. A'a, eh, in ina faɗar Khadija, ina son Khadija. Allah ya san ina son Khadija.
La ilaha illallah.
A kuma kuna son ta? Ba na son haka, ya haka kuma? Ku ban min ita da Allah. Kun san wani irin so kai wa annabi kuwa? Subhanallah. Ita fa dukkan zuwa musulunci aka kira ta da Ummul Khair. Dukkan musulunci Khadija aka kira ta da Ummul Khair. Wai kun san ƴaƴan nan na annabi gaba ɗaya ita ce ta haife su?
Kun san da Nana Aisha ta tambayi manzon Allah, ta ce, "Ya Rasulullahi, wai har yau Allah bai canza mana Khadija ba?" Ya ce bai canza ba kuma ba zai canza ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har na tausaya miki, har yau a yayanki babu Khadija, wallahi na tausaya miki. To ai dole a dan gidanki a dan dinga taɓa talauci kaɗan. A'a, wallahi duk gidan da ba Khadija sai an dinga taɓa talauci, dole ne. In ko da Khadija, duk talaucin ku sai kun yi arziki.
Eh mana.
Wai a Ko ba mai kuɗi ba ce?
Eh mana. Ai mai kuɗi ce.
Mai kuɗi ce.
Mai kuɗi ce.
Subhanallah.
Jajira.
Wata rana annabi yana tafiya sai ga Jibrilu.
Attajira.
Eh mana, sai ga Jibrilu. Jibrilu yana zuwa sai ya kalli manzon Allah. Ya ce, "Ya Rasulullahi, Allah ne ya turo ni." Ya ce, "Jibrilu, Allah ya turo ka, mal amr, me ya faru?" Ya ce, "Allah ne ya turo ni in ce maka shi Allah yana gaida Khadija."
La ilaha illallah.
Allah yana gaida Khadija, na'am. Allah fa. Da Allah ku dan bani hankalinku duka. Ku daina hirar nan, kun ji? Ku bani aran hankalinku, kun bani? A daina rabon abin nan. Ku bari. Allah fa, so da ke ku fara gano girman Allah.
Na'am, tukunna dai.
Shi in ana magana, kafin ka fahimce ta ka fara auna ta. In aka ce Allah, to ka tattaro me ake nufi da Allahu.
Eh mana.
Yau a ce shugaban ƙasa ko Alhaji Dakta ko Bola Ahmadu.
Eh mana. Ahmad.
Eh, ni ba ko kun san me yake bani tsoro? In fa ya tabbata sunan shi Ahmad ɗin nan, in dai ya tabbata sunan shi Ahmad ɗin nan, to fa ya sha, wallahi ya sha. Ku gama zagin sa banza kuka zaga. Wallahi in dai ya tabbata ya yi kalmar shahada kuma ya amsa wannan suna na Ahmadu, to mu dai ya sha mu a wajen mu. Bai sha ba?
Ya sha.
Uban me za ka yi mai suna Ahmadu? Eh? To ka ga mai Allah ya ce ba zai mai ba. Alaitu ala nafsi, in ji Allah. Allah ya ce alaitu ala nafsi, ne wa kaina alkawari Allah u'azzib man kana ismuhu Ahmad aw Muhammad. Ni Allah, in dai ni Allah ne, ba zan azabtar da wanda sunan shi Muhammad ko Ahmadu ba. Ta yaya? Ka ci banza, Tinubu. Ci uban yan Najeriya in ba su ba Annabi Muhammadu ba. Sai me? Sai me? Ai wanda ya rasa wanda ya bar Annabi, hajiya. Ke yanzu kin ga Tinubu a nan? In muka tsaya kana ganin Tinubu? Babu, ba mu san ina yake ba wallahi.
Babu shi wallahi.
Me ya haɗa ka da Tinubu kana da Muhammadu Rasulullah? Abinci dai a ci, a sha, a sa sutura, a hau abin hawa, jirgi ko mota, a riƙe waya, a sa kuɗi a aljihu. Wannan masoyin Annabi sai ya rasa? Da Allah zai rasa? A'a, in ka rasa to kuma alaƙar ka da manzon Allah ƙarya kake. Mu dai muna da shi. Eh, ni mai kuɗi ne da yawa. Mai kuɗi ne ni sosai. Ina da shi da yawa. Ai in ka ji ka rasa Annabi Muhammad ka rasa kawai, hajiya. Ran kiyama Allah ya ce zai tattara masu suna Muhammadu da Ahmadu, za a zo da su, zai tambaye su, ya ce kai sunan ka waye? Ya ce Ahmadu. Kai sunan ka waye? Ya ce Muhammadu. Ya ce yanzu ba ku ji kunya an sa muku sunan masoyina ba, kun yi aikin banza, kun yi zina, kun yi caca, kun yi sata, kun yi lalata, kun yi iskanci, kun yi kaza, kun duk ba ku ji kunyar sunan nan ba. Su sun kui da kai. Allah ya ce to in ku ba ku ji kunyar sunan ba, ni ba zan iya kona mai sunan ba, ku je na gafarta muku. Sai yaya? Sai yaya? Ki gama Allah ya isan ki. Hatta hofi ma. Ai ku sa ƴaƴanku Muhammadu. Annabi ya ce inna lillahi mala'ikatun ko sayyahina iyalai. Kan ku ce mun lokacin sallah yayi. Yayi?
Na'am.
Eh, to mu tashi. Inna lillahi mala'ikatun sayyahina iyadatihim fi kulli darin fihi Muhammadan aw Ahmadan. Allah ya ce Allah yana da wasu mala'iku da suke kewayawa, suke dawafi a duk gidan da akwai Ahmadu ko Muhammadu. Akwai layi da zaki sa ta baki kariya irin wannan? To ku saka sunan Annabi Muhammadu.
An gama.
Fantimoti ya dai? To na gane. Shikenan.
Allah ya bar mu da manzon Allah. Muna magana ɗazu mai matuƙar muhimmanci, amma idan sallah ta zo, aje komai ake aje a yi sallah. Wannan shine yake nuna waɗannan mutanen masoya annabi ne. Haka ne? Waye kawo mana sallah? Waye ce mu yi sallah?
Annabi Muhammad.
Inna salata kanat alal mu'mina kitaban mawqutan. Don haka duk abin da ake in lokacin sallah yayi, alamar ku masoya annabi ne, ku ace wannan abin ku je ku yi sallah. Ina fata an gane, kar a shiga jaraba. Ai annabi muke faɗa, re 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 re, ai annabi ya fi sallah. Eh, ya fi sallah, ma ka je lahira ka ci ubanka. A to ya fi sallah, ba shi ya zo da ita ba? Ba shi ya ce a yi ta ba? Addini ba yana da at-tawaqquf ba? Ai akwai inda aka tsayar da kai, to ka tsaya inda aka tsayar da kai, ka wuce. Allah ya bar mu da annabi. Allah ya saka muku da alkhairi.
Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna La Uzra Online TV domin sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu nuna isa da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin jagorancin Asaidi Malam Babangida La Uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi. Mun gode.